Labaran mako daga gidan rediyon Sayyida Khadija UGN Hausa. A yau ma kamar kowane mako kuna tare da ni Abdullahi Abbas, zan karanto kanan labarai kamar haka. Da farko dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin mai suna labaran mako. Yayin da ake bikin tunawa da ranar Maulidin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, jagora Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky ya gana da wakilan 'yan uwa na harkan Islamiyya a gidansa da ke Abuja. A cikin jawabin daga jagora bayyana tattauna batutuwa da dama, ya bayyana cewa saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine cikar saƙon dukkanin annabawa da manzanni. A hanyar isar da saƙon annabawa ya bambanta, shi manzon Allah shi hikima ya zo wanda shine Alƙur'ani, sai ya zama al'amarin zamanin annabi sukan kasa kawo abin da ya yi kama da Alƙur'ani. Alƙur'ani ya zama saƙo ne daga yake ƙunshe da cikinsa ya saɓa duk. Manzon Allah mutum ne, amma fa ba kamar sauran mutane ba ne, hatta halittarsa. Masu gaba da Ahlul Baiti ne suka ƙirƙiro hadisi na ke nuna annabi mutum ne addini tamkar kowa, kuma sun yi haka ne domin su tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa annabi bai iya karatu da rubutu ba cin mutunci ne ga janibin annabi. A wurarenmu annabi mutum ranar da aka haife sa annabi ne, annabi ne shi. Izini ne ba a bashi ba har ya isar da saƙo da yake cika shekara 40 a duniya. Majalisar Tarayya ta yi kira ne bayan amincewa da ƙudurin da wani wakili daga jihar Akwa Ibom ya gabatar a zauren majalisa ranar Talata. Aƙalla mutane 21 ne suka haɗa da ƙananan yara biyu suka mutu bayan da wata mota safe ta faɗo daga kan gada sannan ta kama da wuta a kusa da birnin Venice na ƙasar Italiya. Rayuwa wani lokaci na iya jefar mu cikin mawuyacin hali na ƙunci da yanke ƙauna da takaici da jin jiri da matso da baƙin ciki da dai sauransu. Wani haka ne ya isa mutane da dama sukan yi yunƙurin kashe kawunansu. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Legas, Benjamin Hundeyin, ya bayyana cewa an tsare Azeez Fashola, wanda aka fi sani da Naira Marley, domin yi masa tambayoyi da sauran ayyukan bincike da lamarin da ya faru. Mutumin da Shugaba Tinubu ke son naɗawa minista daga jihar Kaduna, Balarabe Abbas Lawan, ya yanki jiki ya faɗi a daidai lokacin da ya kammala jawabi kan tarihin rayuwarsa da kuma karatunsa. 'Yan bindiga sun sace ɗalibai ne ta tsakar dare wuraren kwanansu da ke kusa da jami'ar jihar Katsina. An yi jana'izar dattijuwar fina-finan Kannywood Binta Olu a birnin Katsina, wanda Allah ya yi wa rasuwa a daren Laraba bayan gajeren jinya. Bayana daga BBC ta samu cewa dattijuwar ta kammala shirye-shiryen gudanar da bikin Maulidi a safiyar Laraba, amma sai ta kamu da rashin lafiya da tsakar dare kuma ta rasu. Binta na cikin mutanen da suka gudanar da wasannin kwaikwayo na daban-daban a rediyo tun kafin fina-finan zamani na Kannywood, sai dai danginta ba su dai tabbata game da shekarun. Ba lalle ne Man United da Arsenal su yi barci mai munshari ba bayan kashin da suka sha a Champions League, yayin da Real Madrid da Bayern Munich suka yi lurusa suma har da wanka. Ana ci gaba da yin muhawara a kan ingancin na'urar taimakawa alƙalan wasa ta VAR a wasannin ƙwallon ƙafa ba. Kuna ganin ya kamata a ci gaba da amfani da na'urar aikace-aikacen wasa? 'Yan sanda sun kama iyayen da suka yi wa yaransu auren wuri a Indiya. Tinubu ya miƙa wa majalisa sunan ministan da zai maye gurbin El-Rufai. Rigakafin zazzaɓin maleriya da Hukumar Kiwon Lafiya ta Duniya ta aminta da shi a wannan makon ita ce ta biyu mafi araha Gwamnatin Iran ta yi afuwa ga fursunoni 1,000 albarkacin watan Maulidi. A cikin wannan wata sanarwar da ya fitar ranar Lahadi, kamfanin ya ce saboda farashin da zai fara aiki ne daga Litinin ya biyo bayan alkawarin da ya yi na rage raɗaɗin rayuwa ga 'yan Najeriya. A baya dai ana sayar da simintin BUA ne a kan naira farashin 5,000 zuwa wani waje kuma zuwa 5,500. A nan muka kawo ƙarshen kanun labaran rahotonmu daga gidan rediyon Sayyida Khadija UGN Hausa.
So masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai suna rahotannin mako.